Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan fa zauren ya hargitse, kowa hankalinsa ya tashi. Wasu suka fara neman hanyar ɓuya, wasu kuma ta guduwa. Kafin wani ya ankara tuni Boka Dursas ya ɓace ɓat, ba wanda ya gan shi. A kan idanun mutanen da suke gurin ruhin Zulaika ya fita daga cikin gangar jikin marigayiya Sarauniya Junayya. Tamkar ƙwarangwal haka gawarta ta koma, ruhin Zulaika kuwa sai faman kururuwa take ta rasa hanyar fita. Shi kanshi Boka Dursas yana cikin zauren, ba dai a ganinsa ne kawai, amma yana ciki baya iya fita. Bayan komai ya ɗan lafa, Yarima Ishmael ya ce da Alaramma, na gode sosai da taimakonka, da baka zo ba da ban san ya zan yi da waɗannan mushrikan ba. Murmushi kawai ya tare da cewa ka manta kawai, domin yanzu ba lokacin godiya ba ne. Mu ɗauki gawar Sarauniya Junayya mu je mu fara yi mata sutura, sai mu samu lokacin da za mu zauna mu san yadda za mu ɓullo ma sauran abubuwan da ya kamata a yi. Gaba ɗaya mutanen zauren wakilan suka ɗunguma domin zuwa su miƙa gawar asalin Sarauniya Junayya zuwa makwancinta, kafin kuma su dawo a sake sabon zama. Razananniyar ƙara ta saki ganin da gaske faɗuwar ƙasa take shirin yi, da gaske faɗuwa ƙasa take shirin yi. Babu wani abu da za ta iya riƙewa da zai taimaka mata ya hana ta faɗuwa. Kuyanga Jazila kuwa akwai tazara tsakaninsu. Kafin ta kai ga zuwa da nufin ta kawo mata ɗauki, ta riga da ta kai ƙasan. Rintse idanuwanta ta yi ƙam gami da sakankancewa tabbas ba makawa sai ta faɗi a cikin wannan kwazazzaban, mai yiwuwa kanta ya bugu da wani dutsen ko kuma ta ji ciwo mummuna a wani sashi na jikinta ko ma ta rasa ranta baki ɗaya. Nutsuwar zuciya ta ji ta fara ratsa ta, bugun numfashinta ya fara lafawa sakamakon jin ɗumin jikinsa da ta yi a jikinta. Hakan ne ya tabbatar da cewa ba ta kai ga faɗuwar ba. Kina lafiya? Ba abin da ya faru da ke? Ko kin ji wani ciwo ne? Yarima Haisam ya tambaye ta a ruɗe da tunanin ko wani abin ya same ta. I, ba abin da ya faru da ni, kawai dai na tsorata ne. Gabana sai bugawa yake da sauri. Ki natsu, ki kwantar da hankalinki. Ki ja numfashinki a hankali, komai zai daidaita. Da kai ta amsa mishi, amma har lokacin bai sake ta ba. Daga ƙarshe ma hannunta ya kama ya riƙe gam, tamkar yana jin tsoron wani zai ƙwace masa ita. A haka suka ci gaba da tafiya, duk wani motsi nata akan idonsa take yin sa. Idan kuwa suka shiga kwazazzabo mai girma, duk yadda zai yi sai ya san yadda ya yi ya tsallakar da ita, sannan fa shi ya tsallaka. Ga dare ya tsala, inda Allah ya taimake su akwai hasken farin wata tamkar rana, wanda hakan ba ƙaramin taimaka musu a wurin tafiyarsu ya yi ba. Har suka tsallake wannan ramin yana riƙe da hannunta. Waigowa ya yi kusa da ita sakamakon jin kamar ta fara sarewa, ya ce da ita, ki ƙara haƙuri, mun kusa zuwa. In kika duba ma ga wata ganuwa can, to daga masarautar Bihinar take. Za dai ki iya kaiwa ko? In ba za ki iya ba ki yi magana sai mu tsaya ki huta. I, zan iya da izinin Allah. To ki ƙara haƙuri kin ji? Ganin sun fito daga kwazazzabon da suka ratso ta cikin shi ya sa suka hau saman dawakansu suka ci gaba da tafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga sun ɓullo ta cikin kasuwar garin. Yallaɓai, ina za mu nufa a yanzu cikin wannan tsohon daren? Ali da Kare ya tambaye shi. Kowa a cikinku ya nufi gidansa wajen iyalansa, domin duk inda muka tunkara a haka za mu iya firgita su. Mu kuma za mu sauka a sashin Madaki, in ya so zuwa gobe da safe ma nufi can fadar gaba ɗaya. Dakarun ba ƙaramin jin daɗin wannan hukuncin da Yarima Haisam ya yanke suka yi ba, har sai da suka nuna farin cikinsu a fili. Motsin nufo inda suke ne ya sa suka ɗan dakata gami da shiryawa, gami da zaro makamansu, jiran ko ta kwana. Su waye nan? Aka tambaya da maɗaukakiyar murya. Ali da Kare ne ya maida masu da martani da cewa tawagar Ali da Kare ce, a tare da ni kuma akwai Nuren, ɗa gurin Madaki, sai ɗan sarki jikan sarki, ɗan na gada ba na koya ba Yarima Haisam, ɗan sarki Abdullahi jikan sarki Abbas. Ai jin haka ke da wuya sai dakarun da suke zagaye da wurin suka fito daga maɓoyarsu. Kowa na nuna irin murna da ya yi na jin cewa Yarimansu ya dawo ƙasarsa cikin ƙoshin lafiya.
Ba su bar su ba sai da suka raka kowanne dakare wanda yake a cikin tawagar da su Yarima Haisam suka zo da ita zuwa gidansa, sannan suka raka su Nuren gidan Madaki kamar yadda suka buƙata tun da farko. Baban Nuren, ka ji abin da nake ji kuwa? Ƙarar bugun ƙofar shigowa cikin wannan gidan nake ji da wannan tsohon daren fa. Na ji ni ma, tunanin dalilin da zai kawo faruwar hakan nake, amma bari in je in ga ko ma waye da kuma abin da ya zo da shi. Da sauri matar tashi ta riƙe shi gami da cewa, kawa Allah ka rufa mana asiri, kar ka fita, tunda baka san ko waye yake buga ƙofar nan ba. Idan mugu ne sai ya cutar da kai a banza a wofi, in kuwa baka fita ba sai ya ƙaraci tsayuwarsa ya tafi. Kin ga, ni ba lusarin namiji ba ne ba, da har za a zo har cikin gidana a ci ni da yaƙi. Don haka kin ga tafiyata, ki yi fatan ko ma meye ya zo da sauƙi kawai. Yana kaiwa nan a zancensa ya sa kai ya fita, yana fita Jamal da ke nasa ɗakin ya fito yana mai bin bayansa. Zainabu da ke can ɗakin ta kasa kunne don jin me zai faru. Ko da Madaki ya buɗe ƙofar, mutuwar tsaye gani yake kamar gizo idonsa ke masa. Ƙarasowar Jamal da ƙarar murnar da ya saki ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya Nuren, ya Yarima, da gaske kai ne? Ashe za ka dawo? Za mu ƙara ganin ka har mu yi wata sabuwar rayuwa da kai? Mun gode Allah da wannan mushrikan ba su yi nasara a kanka ba. Dama na san za ka dawo. Ba su isa su yi maka komi ba. Wannan duk zancen murna ne Jamal yake yi, sai da Madaki ya kai hannu ya taɓa Yarima Haisam. Sannan zuciyarsa ta fara tabbatar masa da gaske shi ɗin ne tsaye a gabansa. Cikin murya mai ɗauke da rauni Yarima Sadauki ya ce da shi, Abbu, ka yi min magana mana, na ga sai faman kallo na kake. Zuciyata ta ɗaukanta da son jin muryarka. Kasa maganar dai ya yi sai janyo shi jikinsa da ya yi ya rungume, ya haɗa har da Nuren da yake kallon su cikin shauƙi da burge sa da suka yi. Sai da suka ɗauki dogon lokaci a haka kafin ya raba jikinsa da nasu yana mai cewa, ashe dai da gaske kai ne ba gizo kake min ba, ashe dai ina da rabon sake sanya idanuna a kanka, ashe dai maƙiya ba su yi nasarar raba ni da kai ba yarona. Mahaifina, ka kwantar da hankalinka, ba wani mahaluki a doron duniya da ya isa ya raba ni da kai. Mutuwa ce kaɗai ke da wannan zarar, amma ba dai mutum ba. Mai da kallonsa ya kan Nurain ya ce da shi, tabbas ka cika ɗan halak mai sharewa mahaifinsa hawaye. Ka shaida ma duniya ni na haife ka kuma na isa da kai. Shakka babu kai ɗin abin koyi ne ga sauran 'yan uwanka, kuma kai ɗin abin tutiya da alfahari na ne. Ka cika ɗan uwa na gari mai shiga kowane irin hali domin ya ceci ɗan uwansa. Kai ɗin jarumi ne kuma sadauki. Ina alfahari da ku gaba ɗaya. Ya kai zancen yana mai sake rungume su. Da sauri ya sake su gami da fara jan hannayensu yana cewa, ku taho mu shiga ciki. Na tsare ku da surutu bayan gashi nan na ga duk a hawalce kuke. Sai a lokacin idanuwansa suka sauka a kan su Gimbiya Junaina da suke tsaye can gefe tun ɗazun suna kallon ikon Allah. Waɗannan fa, su waye? Ya tambaye su kai tsaye. Nuran ne ya amshe zancen tare da ba shi amsa da cewa, tare da su muke. Zan maka bayani ko zuwa da safe ne. Bai sake cewa komai ba ya nuna musu hanya suka shiga gidan. Suna shiga suka iske Shibbe mahaifiyar su Nuren da Zainabu tsaitsaye cirko-cirko suna jiran su tabbatar da gaske su ɗin ne ko ba su ba ne. Nan fa wata sabuwar murna ta sake ɓallewa, ana murna ana haɗawa da kuka. Ganin halin da suke ciki ya sa Madaki ya dakatar da firar da ake. Haka nan ya ce kowa ya shiga ɗaki ya kwanta. Su Nuren suka nufi ɗakin Jamal suka shiga. Shibbe kuma ta kai su Gimbiya Junaina ɗakinta. Zainaba ta so Shibbe ta bari su kwana tare, ta hana ta, ta ce sun gaji suna buƙatar su huta. Ita kuma za ta dame su da surutu ne, don haka ta wuce ɗakinta. Shibbe ba ta bar su ba sai da ta san ta wadata su da duk wani abu da za su buƙata kafin safiya. Sai da ta ga dukkaninsu sun ci sun ƙoshi, sannan ta bar su. Ta yi musu sai da safe ta nufi turakar Madaki. Tun bayan tafiyar Shibbe, kuyanga Jazila ta gyara kwanciyarta kafin ka ce mai tuni barci ya kwashe ta. To ba dole ba, yaushe rabon da ta samu gata irin na yau? Yaushe rabon da ta samu abinci irin wanda ta ci? Da wurin kwanciya irin wannan har da abin rufa, sai an daɗe ba a haɗu ba ai. A ɓangaren Gimbiya Junaina kuwa ba haka abin yake ba, ta kasa barci sai faman motsa-motsa take. Ta kasa ko da iya rintse idanunta ne. Ko da ta samu damar rintse idanun nata, ba fuska ko surar wanda take gani face ta Sadauki Haisam.
Kasa haƙura ta yi har sai da ta kai hannunta ta bubbuga bayan Kuyanga Jazila gami da kiran sunanta. Da ƙyar ta samu ta farka gami da cewa, ranki ya daɗe, lafiya har yanzu baki barci ba, ko wani abin na damun ki ne, ko baki da lafiya ne? Sai da Gimbiya Junaina ta tashi zaune kafin ta bata amsa da cewa, ba abin da ke min ciwo Kuyanga Jazila, sai dai ina da abin da yake damuna ya kuma tsaya min a raina. Na kasa iya haɗiye sa. Tunaninsa ya tsaya min a rai, na kasa gane kaina. Ina jin wani abu na daban a cikin zuciyata. Na rasa ta ya ma zan fasalta miki irin abin da nake ji. Tun kafin ta kai ƙarshe ita ma Kuyanga Jazila ta tashi zaune. Ya shugabata, kin sa ni a duhu. Ban fahimci duk abin da kike nufi ba. Wane irin abu ne a cikin zuciyarki da har ya tasiri gami da yin tsamari a gare ki ba tare da na sani ba har sai yanzu da abin ya ci tura a gare ki?
Sai da Gimbiya Junaina ta nisa kafin ta ce, lamarin da ke tsakanina da Yarima Haisam shi ne abin da ya tsaya min a rai gami da hana zuciyata zaman sakat. Na rasa da wane irin suna zan alaƙanta wannan lamarin da shi. To ai ni ban ga wani abu rikitarwa a cikinsa ba, kawai dai Allah ya haɗa jininki da shi. Bayan wannan ni ban fahimci komai ba. A'a Jazila, bayan haka da akwai wani abun, ni na ga hakan ƙwayar idonsa. Na ga tsantsar soyayyata a cikin idanun shi, ba wai yana jin tausayina ne ko kuma yana son taimakona ba ne, a'a, soyayya ta ce ke ɗawainiya da shi. Kasa haƙuri Kuyanga Jazila ta yi har sai da ta katse ta da cewa, soyayya kuma? Wace irin soyayya kenan kike nufi? Sai da Gimbiya ta ɓata rai kafin ta ce da ita, akwai wata kalar soyayya ce da baki sani ba da har zaki min irin wannan tambayar? Ki gafarce ni ya shugabata, amma kalmar ce ta zo min bagatatan ba tare da na yi zato ko tsammanin jin ta ba. To ko ma dai menene, soyayya nake nufi wacce take ƙulluwa tsakanin mace da namiji. Soyayya irin wacce saurayi da budurwa ke yi. Soyayya wacce ke kaiwa ga ƙadamin aure. Sororo Kuyanga Jazila tai tana kallon ta har ta kai ƙarshen zancen nata.
Kasa ce mata komi tai sai zuba mata idanunta da tai kawai. Ki ce wani abu mana, sai faman kallo na kike. Kin bar ni ina ta faman surutu sai ka ce sakara. Ba haka ba ne ranki ya daɗe. Na rasa me zan ce da ke ne. Ta ya za a yi ki ce ba abin da za ki ce da ni? Ai hakan ba zai yiwu ba. Ki buɗe baki ki yi magana, shin da gaske abin da idanuna suka gane min da gaske ne? Ko kuwa hauragiya ta kawai nake yi?
Ai ban san me zan ce da ke ba domin na kasa iya tantance wani irin yanayi kike a ciki yanzu. Shin gaskiya kike son in faɗa miki ko ko abin da ranki ke so kike son ji daga bakina? Ki ji Kuyanga Jazila da wani irin zance. Shin da akwai mutum irin haka wanda yake zuwa neman shawara a ce shi zai zaɓi irin shawarar da za a ba shi? Ƙwarai ma da gaske akwai mutumin da takanas zai zo gunki don ki ba shi shawara, amma idan har shawarar da kika ba shi ba ta yi daidai da ra'ayin da yake a cikin zuciyarsa ba, to ba zai ɗauka ba. To ni dai gaskiya nake so ki faɗa min, ba wai son raina ba. Maganar gaskiya abin da nake gani a idon Yarima Haisam ya zarce irin abin da kike gani. Tabbas soyayya ce, soyayya mai matuƙar zurfi da zafi tamkar garwashin da aka kwashe wasu shekaru ana rura shi. Soyayya irin wacce ba a samun ta cikin sauƙi. Zan iya kamanta ta ko kwatanta da irin soyayyar da ke tsakanin uwa mahaifiya da ɗanta. Soyayyar da babu sirki ko algus a cikinta, wacce samu, rashi, arziki, talauci, wahala ko daɗi ba sa taɓa kusar da ita. Irin wannan soyayyar nake gani a cikin idanun shi. Ya matsa fuska Gimbiya Junaina ta yi kafin ta ce, wannan wani irin dogon sharhi ne haka? Kawai ki ce i na ga soyayyarki a cikin ƙwayar idonsa. Ya isa, amma ba sai kin tsaya wannan dogon bayani ba. Ki gafarce ni, na manta cewa ke kwata-kwata ba ki san daɗin soyayyar uwa ba, shi yasa. Zancen da na miki bai miki armashi ko ya taɓa zuciyarki kamar yadda na so ba. Manta kawai, ko ma wace irin soyayya ce yake min ai dai sunanta soyayya ko? Eh, sunanta soyayya, amma kuma da akwai bambance-bambance masu tarin yawa. Kin ga kamar idan mutum yana son mutum kamar irin soyayyar da na miki, misali da ita irin ta mahaifiya.
Kin ga, ya isa haka don Allah, wannan zancen uwa mahaifiya uwa mahaifiyar ya ishe ni. In ce dai yana so na, to ba ni da damuwa. Ban damu da in san wane irin so yake min ba, ni dai na ji ina son shi, ina son in ƙare rayuwata a tare da shi. A duk sanda zan ɗora idanuna a kansa, komi nawa yakan tsaya. Nakan ji ba wata halitta da ta kai ni shiga cikin farin ciki in har ina gani ga ni ga shi.
Ina son shi, ina son in tara zuri'a tare da shi. Ba ni da wani mafarki da buri da ya wuce in ganni a matsayin matarsa. Zara, Zara, ki tashi haka nan ki farka daga wannan barcin da kike. Na zo miki da wani albishir mai girma. In kuma ba za ki tashi ba sai in komawa ta gida kya ji a bakin mutanen gari. Kasa iya tashi ta daga kwancen da take sai faman juye-juye da take domin alamunta sun nuna barcin bai ishe ta ba. Da ƙyar dai ta tashi ranta duk ba so yake ba sai faman ɓata fuska take. Ta ce da ita, "Haba Zainaba, wannan wani irin rashin imani ne da zaki zo tun da farar safiya ki tada ni a barci. Kin san da ya na samu barcin nan ya ɗauke ni kuwa? Ko daren jiya ban sami isasshen barci ba. Au, tada kin da na shine rashin imani? Kin san ko da wani irin albishir na zo miki kuwa? Tun da haka ne bari na juya da abuna idan abin ya bazu a gari kya ji." Ganin da gaske tafiya za ta yi tunda tun kafin ta gama maganar har ta miƙe da niyyar tafiya. Hakan ya sa da sauri ta riƙo hannunta gami da dakatar da ita tare da cewa, "Haba ƙawata, da wasa fa nake miki. Kin san fa bani da kamar ki, kuma yanzu in kika tafi ai sai a yi mana dariya an ji kanmu tun da sassafe." Zainaba nunawa ta yi alamun bata haƙura ba, ita dai sai ta tafi, ita kuma Zara ta yi ta faman lallashi. Sai da ta ja mata aji kafin ta haƙura ta ce da ita, "Kafin in faɗa miki albishir ɗin da na zo miki da shi, sai kin bani goron albishir in kin yarda. Na yarda, ki zaɓi ko me kike so zan baki. Ke in har abin ya kai in cire wannan murjanin da ke wuyana in baki, zan baki. Ke ko ya wuce haka to zan shiga in fita in samo kalar tukuicin da ya dace da ke. Amma kafin nan fara faɗa min menene albishir ɗin." Yaya Nurain ya dawo, kuma tare da Yarima Haisam. Wani irin uban ihu ta saki har da buga tsalle, daga ƙarshe ta rungume Zainaba tare da cewa, "Don Allah da gaske kike? In dai haka ne kin cancanci tukuici fiye ma da duk abin da nake zato. Kin cancanta ki zaɓi duk abin da kike so a kowane wuri, ki kuma ɗora nauyin samo shi a kaina. Ke, ki bar murna karenki ya kama kura domin da wasu mata guda biyu suka dawo, duk da ban fahimci kalar alaƙar da ke tsakaninsu ba, amma dai na ga sai faman nan nan da su yake yi." Wata mulmulalliyar ashariya Zara ta saki gami da miƙewa tsaye, wacce mai neman makanta masifa da bala'i ce za ta yi ƙoƙarin shiga cikin gonata. Shin ba ta san shiga gonata daidai take da kai kanta cikin ajalinta ba? Tabbas in har na tabbatar da wata alaƙa ce a tsakaninsu, tabbas ba makawa sai na zama silar kashe ta, sai na ɗanɗana mata zafi da raɗaɗin mutuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.